أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بوحديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة كرسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تحققنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتحة والصلاة العلية والصلاة القدسية وبجميع صلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a, assalamu alaikum. Har yanzu dai muna nan cikin tafsirin fira da tafsirin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. A yau ranar 2 ga watan Ramadan na shekara ta 1447, shekara ta ja'a bushranil illiyin, wanda ya daidai da 19 ga watan 2 na shekara ta 2026 miladiya. Za mu tashi, za mu ci gaba da karatu insha Allah. Za mu tashi inda shi kuka cewa wa qur'ana, wa qur'anahu, da kuma karanta Qur'anin nan. Muna a cikin ayar da shehu ya kawo ta cewa inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Shehu ya ce wa qur'anahu, da kuma karanta shi, shi alqur'anin. Wa adana anna hadha alkitab la budda an yuqra fi an yuqra. Allah ya muna alƙawari cewa wannan alƙur'ani, wanga littafi, babu makawa sai an karanta shi. Fa quri'a hadha alkitab qira'atan lam yasbiq laha mathilun li ayyi kitabin. Kuma sai an ka karanta wannan wanga littafin na alƙur'ani mai girma karantawa wadda take ba a samu wani littafi wanda an kai ma irin wannan karatu wanda ya gabace shi ba. Qara'ahun nas, mutane sun karanta alƙur'ani mai girma. Qara'ahul muslimun, haka nan musulmai ma sun karanta alƙur'ani mai girma. Wa qara'ahul kuffar, kuma kahirrai sun karanta, har kahirrai ma sun karanta alƙur'ani mai girma. Wa qara'ahul hadid, hatta da bakin ƙarhe ya karanta alƙur'ani mai girma. Kun ga yanzu misali bakin ƙarhe ai gashi nan tun daga rediyo har handset har TV, ai duk da ƙarafa da aka yi su, kuma ga sunan su ma suna karatun alƙur'ani, kullum ana karanta alƙur'ani cikin su. Wa qara'ahu kulla shay'in, kuma komi da komi ma ya karanta alƙur'ani mai girma. La tajidu al'an idha'atan hatta fi Paris a adawul Islam. Shehu ya ce to ba za ka samu gidan rediyo ba hatta a garin Paris na ƙasar Faransa. Shehu ya ce a adawul Islam, waɗanda suke maƙiya addinin musulunci. Hatta fi London a adawul Islam, hatta a cikin garin London waɗanda suke su ma maƙiya addinin musulunci ne. Hatta fi Isra'il, hatta a cikin ƙasar Isra'ila. Hatta fi muhalli qudasatil baba. Shehu ya ce kai ba ma nan ba, har a can cikin fadar Papa Roma. La tajidu iza'atan bil arabiyyati taftatihu kalamaha illa ba'da qira'atil Qur'an. Ba za ka samu wani gidan rediyo ba na arabiya ko kuma na musulmai wanda ka buɗa gidan rediyon nan nasu ba tare da sun fara sa karatun alƙur'ani mai girma ba. Ko wani gidan rediyo inda na arabiya ne ko kuma na musulunci ne, to ba za ka ga an fara komi gidan rediyon nan ba, daga an buɗa sai dai a fara sa karatun ƙur'ani mai girma. To dukkanin waɗannan, shehu ya ce hada kama wa adinallahu annal qur'an yuqra. To dukkanin waɗanga karatun da aka yi ma alƙur'ani ko ina ta kowane gehe, to wannan kamar yadda Allah ya muna alƙawari ne cewa lallai shi wanga alƙur'anin za a karanta shi, gashi nan kuwa an karanta shi. Ƙuri'a aidan qira'atan ma sabaqa mithlaha li ayyi kitabin. An karanta Littafin ga na Alƙur'ani mai girma kuma karatu wanda yake ba a taɓa yi ma wani littafi irin wannan karatun ba duk duniya. Summa inna alaina bayana, sannan kuma Allah ya ce sannan kuma bayanin mu haƙiƙa gare mu kawai bayanin shi yake, ma'ana mu za mu bayyanar da bayanin da wannan Alƙur'anin ya ƙunsa. Wa adabi bayanin Alƙur'an, Allah ya yi alƙawari da zai yi bayanin Alƙur'ani mai girma. Fa fusira Alƙur'an aidan, sai an ka kuma fassara Alƙur'ani min at-tafasir fil mu'allifat, cikin tafsirora daban-daban daga cikin wallafe-wallafe na manyan malamai, wa majalisut tafsir, da kuma wuraren zama na tafsiri, min zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila yawmina haza, har zuwa ranar da tamu da muke ciki yau. Malam yasbiq lahu mathalun, wanda yake ba a taɓa samun irin wannan irin kwatankwacin Qur'ani ba. Ba a taɓa samun littafin da an ka yi ma tafsiri ba, da an ka fassara, da an ka yi bayani ba kamar yadda an ka yi ma Alƙur'ani mai girma. Qultu inna hadha alwu'ud athalath haqqaqa Allahu lana fiha ma wa'adna bihi. Shehu ya ce to nice ni kuma haƙiƙa waɗannan alƙawalla guda uku to Allah ya tabbatar muna da suwa, na cewa alƙawalin da Allah ya muna na cewa duk ga sunan sun tabbata kuma mun gane su ga zahiri. Hatta ƙauyar ja'una anna kullama wa'ada Allahu bihi fil Qur'ani najiduhu kama wa'ada, har sai har mun ka samu ƙwarin gwiwa, mun ka samu ƙauna da raja'in cewa lalle tabbas duk abin da Allah ya muna alƙawali a cikin Qur'ani to za mu same shi kamar yadda Allah ya muna alƙawalin shi. Inna wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan. An ka ce haƙiƙa mun samu abin da Ubangijinmu ya yi muna alƙawali, mun same shi haƙƙan, haka nan yake tabbas. Kamar yadda 'yan aljanna za su ce ma 'yan wuta ranar lahira, in suna cikin aljanna sai su tambayi 'yan wuta su ce musu, to mu kam duk abin da Allah ya muna alƙawali duniya na ni'ima da jin daɗi da komi, to mun isko wanga alƙawalin tabbas haka ne yake, kuma gashi nan muna cikin shi. Ku ko 'yan wuta fa, shin kuma kun ga na alƙawalin da Allah ya muku na azaba ko ba ku gani ba? To haka Shehu ya kawo wannan muhallin shahidi na cewa to haka abin yake mu ma gare mu. Mu ma yanzu alƙawalin da Allah ya mana tun nan duniya ga sunan mun gane su kuma sun tabbata. Wa tafsirul Qur'an ilmun, shi tafsirin Qur'ani wani ilimi ne, huwa ashraful ulum, kuma shi an mahi ɗaukakar ilmoma gabaki ɗaya. Li'anna sharafa kulli ilmin bi qadari sharafi muta'alliqihi, saboda ɗaukaka kowane irin ilimi ya rataye ne da ɗaukakar wanda ya rataye da wannan ilimin. Wa hadha kalamullah, to shi ko Alqur'ani mai girma magana Allah ce. Nisbatuhu min al-kalami nisbatul haqqi min al-khalqi, abin da a dangane shi daga magana ko wace irin magana haka yake kamar dangantaka Allah da bayi ne. Yadda Allah ya ɗaukaka akan bayi ne, haka nan kuma magana Allah ta ɗaukaka akan maganar bayan shi. Fa huwa ashrafu jami'ul ulum, shi ilimin tafsiri shi an mahi ɗaukaka dukkanin ilmuma gabaki ɗaya. Wal Qur'an lahu asma'un adida, yau ya ce to shi Qur'ani yana da sunaye masu yawa. Wa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, haka nan kuma yawan sunaye ga abu tana nuni akan ɗaukaka shi wannan abun. Duk sanda an ce ga abu yana da sunaye daban-daban, a yi ta jero su, to saboda ɗaukakar da aka wannan abun har shi zai sa ya samu waɗannan sunayen daban-daban. To haka shi ma Alƙur'ani mai girma, saboda ɗaukakar shi, shi yasa ya kasance ya tara sunaye daban-daban. Warada fil Qur'an 55 isman lil Qur'an, ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Ƙur'ani yana da sunaye 55 waɗanda sun ka tuzgo a cikin Alƙur'ani mai girma. Ashe sunayen suna da dama sosai. Fa huwa Alƙur'an, shi Alƙur'anin daga cikin sunayen shi, shi aka ce ma Alƙur'an. Wa huwa zikir, kuma daga cikin sunayen Alƙur'ani ana ce mai azzikir. Al-ayatul bayyinat, daga cikin sunayen shi ana ce mai al-ayatul bayyinat, ayoyi bayyananni. Walakin hadhihi al-asma kullan, sai dai dukkanin waɗannan sunayen na Ƙur'ani 55, idza tafakkarta fi ma'aniha, idan kai yi tunani a cikin ma'anonin su waɗannan sunayen gabaki ɗayansu, tarji'u ila ismaini, Huma alquran wal furqan. Duk zaka koma zuwa ga sunaye biyu, shine alqur'ani, alqur'an da kuma alfurqan. Duk sunayen za su shige cikin waɗannan sunayen guda biyu gabaki ɗaya. Sai ka ga kowane ka ɗauko cikin sauran 55 ɗin nan, to za ka ga dai ya shiga ƙarƙashin ko dai alƙur'an ko kuma alfurqan ɗin. Kama anna asma Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda haka nan su ma sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, idza fakkarta fiha tarji'u ila al-jalali wal jamal. Kamar yadda su ma sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, mun san sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala sunaye 99 ne a cikin Alƙur'ani. To su ma haka ya ce, idan kai yi tunani a cikin sunayen Allah, su ma za ka ga sun koma cikin sunaye guda biyu, su ne aljalal da kuma aljamal. Duk sunayen Allah, kowane suna ka ɗauko tun daga Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, to kaga wayan gama ai duk gabaki dai sun koma cikin jamal, sun koma cikin sunaye ne na jamala, tunda rahama tana cikin jamala, rahimiya jin kai ma yana cikin jamala. To kowane suna za ka yi ta ɗauko sunayen Allah gabaki ɗaya 99 har ka ƙare su, za ka ga cewa duk sun koma cikin ko dai aljalalu ko dai aljamalu, sun koma ko ƙarƙashin jalala ko ƙarƙashin kamala. To fal qur'an min al qur, shi qur'ani, kalmar ta alqur'an an tsago ta ne daga kalma ta alqur, shine tarawa, allazi huwa aljam'u, wanda yake shine mai ma'anar jami'i, ma'ana tarawa. Wal furqan min al furq, shi kuma al furqan an tsago wannan kalmar tashi ne daga alfarq, shine rabewa, allazi huwa at-tafriqa, shine rarrabewa. Fa innal abda la budda an yajma'a bainal farqi wal jam'i. To shi bawa babu makawa dole ya hada tsakanin rarrabewa da kuma tarawa. Faman la farqa lahu la ubudiyyata lahu. Duk wanda babu rarrabewa gare shi, to lallai shi wannan babu bauta Allah gare shi. Duk wanda ya ce bai rarrabewa tsakanin Allah da bayi ne, tsakanin talitta Allah da Allah, to babu magana bauta gare shi kenan. Ma'ana wanda zai koma ya ce shi yayi fana'i, shi kenan yana can yayi fana'i, kuma wai bai hitowa cikin fana'in nan nashi, ya mai da komi guda, to babu magana bauta gare shi. Kuma mutum bai yiwa bauta wajibi ce, farilla ce ga kowane mutum. To saboda haka maganar mutum ya ce ya koma can ya tattara komi ya ce lalle babu abin da an rarrabe, to bai taso ba. Dole sai an dawo cikin rarrabe wannan sannan bauta ta kai yiwuwa, tunda dole kai da kanka da zaka bautar, ai kaga daban kake da Allah da zaka bauta ma din. Kaga tun daga nan an samu rarrabuwa kenan. To shi yasa shi wace babu makawa wajen bauta dole sai an samu rarrabewa. Wa man la jam'a lahu la ma'rifata lahu. Shi ko duk wanda bai da jam'i, bai iya tattara komi ya maishe shi wuri guda, to shi ko babu ma'arifa gare shi. Shi ko bai iya sanin Allah, haƙiƙanin sanin Allah. Ba a sanin haƙiƙanin Allah dole sai da tattara komi ya a maishe shi wuri guda. Sannan ba a bauta ma Allah dole sai an rarrabe komi an maishe shi daban-daban. To ashe kenan kowane ana buƙata, ana buƙatar tattara komi wuri guda lokacin bauta, ana buƙatar lokacin fana'i, ana buƙatar kuma rarrabe komi daban-daban lokacin bauta Allah. Kuma kowane yana da tashi hujja a cikin Alƙur'ani. Na'am. Shawai ce to wal farqu farqani. To shi wannan rarrabewar da aka yi na mutum ya rarrabe tsakanin Allah da talitta tai, to rarrabe wannan kashi biyu take. Farqun huwal hijabu bil khalqi anil haqqi tabaraka wa ta'ala. Yace akwai rabewa wadda take ita ce hijabi daga su baye su talittar gabaki ɗayan su anil haqqi daga Allah, sai gaba ɗaya zama an rabe komi tsakanin talitta da Allah tabaraka wa ta'ala. To haza hijabun, to wanga shi hijabi ne wanda ka sha makance mutum. Wa farqun huwa ma'rifatul khalqi bil haqqi. Sannan akwai wani rarrabewa wanda yake shine sanin halitta bil haqqi tare da Allah. Mutum ya gano sirrin halittar kuma tare da Allah. To wannan irin rarrabewar, to shi wannan ba hijabi ne ba. Khalaqas samawati wal arda bil haqqi. Allah ya ce khalaqas samawati, Allah ya talici sammai da kuma ƙasai bil haqqi tare da Allah.
Ko kuma a ce bil haqqi da gaskiya ko, amma bil haqqi tare da bil haqqi da Allah. Khalaqa samawati wal ardi bil haqqi, ya talici sammai da ƙasan kuma tare da Allah. Kaga nan kamar rarrabe suke, amma kuma akwai jam'i cikin su. Wa hadha al farqu alladhi yarji'u lil abdi ba'da fana'ihi huwa al kamal. To irin wanga rarrabewa wadda ka dawo ma bawa bayan ya samu fana'i, to shi aka ce maka mala. Sai da bawa ya samu fana'i, ya shiga cikin hanya ta neman sanin Allah, kuma har ya samu fatahi, ya samu gano, ya samu ma'arifa, ya samu gane Allah. To in ya samu gane Allah zai kasance cikin hali na fana'i. To amma sai ya dawo cikin wanga farkin, cikin wanga rarrabewar, to shi aka kamala. Ya san haƙiƙanin Allah, amma kuma ya rarrabe tsakanin tajallin na halƙuɗin da haƙuɗin, kuma tare da kowannen su bai ɓace mai ba. To kaga shi haƙiƙanin kamala. Li'annahu yu'ti kulli zai haqqin haqqahu, saboda shi yana ba kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙin shi, yana ba kowa haƙƙi ne. In an ka dawo cikin zahiri, a ba zahiri haƙƙin shi, in an ka dawo cikin baɗini, a ba baɗini haƙƙin shi. Wa yuwaffi kulli dhi hazzin hazzahu, kuma yana cika ma kowane mai rabo rabon shi, bai tauye ma kowa rabon shi ba. Kaga haka aka so ya kasance. Kowane ba a tauye ma shari'a haƙƙinta ba, kuma ba a tauye ma haƙiƙa haƙƙinta ba. Fala farqa yahjibuhu an jam'ihi, fala farquhu yahjibuhu an jam'ihi. Rarrabewa shi, ya rarrabe komi, ba ta hajjabe shi daga jam'in shi, ma'ana daga tattara komi kuma ya gano haƙiƙanin komi cikin abu guda. Ko wani bai hajjabe wani. Wala jam'uhu yahjibuhu an farqi. Haka nan kuma tattara komi ɗin da zai yi bai hajjabe shi daga rarraba kuma daga rarraba komi ɗin. Falihaza iktasarna ala sharhi ismaini, saboda shi ya ce saboda haka mun ka takaitu akan sharhin sunaye guda biyu min asma'il qur'ani, daga sunayen alqur'ani mai girma. Huma su ne alqur'an wal furqan, shine abin tattarawa kuma da abin rarrabawa. Alqur'an hadratul jam'i, shi sunan alqur'an halara ce ta jam'i, ta tattara abu ya zama wuri guda. Allazi huwa hadratul ahadiyyati, wanda yake shine halara ta ahadiyya. La shay'a ghayruhu tabaraka wa ta'ala, babu komi, babu wani abu in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Haka shi ahadiyya kenan. Huwa Allahu ahad. Shi ya kawo misali ya ce to huwa Allahu ahad, huwa shi Allahu ahad, to Allah guda ne, shi a ahadiyya kenan. Kawai shi yadda yake, to Allah ko guda ne. Kaga kenan an koma cikin ahadiyya, an koma cikin abu guda ta Allah nan shi ɗaya ne, fara guda ta, babu yadda za a yi ka samu wani abu na biyu, babu yadda za a yi ka raba wani abu cikin ahadiyya shi. Wal furqan, shi kuma furqan hadratul farqi, ita kuma shi ko halara ce ta rarrabewa. Laysa kamislihi shay'un, Allah ya ce to laysa kamislihi shay'un, shay'un wani abu, laysa kamislihi bai zamo tamkan misalin Allah ba, babu wani abu wanda a irin shi. To saboda haka ko tunda babu wani abu da irin shi, to ina ko magana a haɗa komi? Kaga ashe komi kenan ya bambanta da shi kenan. Kaga an samu rarrabewa. Wa huwa as-sami'ul alim, wa huwa as-sami'ul basir, kuma shi Allah as-sami'u mai ji ne, al-basir kuma mai gani ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ita wannan kalma ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, al-hikmatu fi ibtida'il qur'ani, hikimar fara qur'ani, iftitahu qira'ati bi hadhihi al-kalima, shine buɗa karatu da ita wagga kalma ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Anna ad-dukhula ila al-maliki yahtaju li qar'il bab, saboda shiga zuwa wurin sarki ko kuma wurin shugaban ƙasa ko gwamna yana buƙatar ƙwanƙwasa ƙofa, yana buƙatar ka biɗi iso kayan ka kai can. Na'am. Wa yahtaju lil istizan, kuma yana buƙatuwa zuwa ga izini, sai mutum ya samu izini, sai da izini sannan mutum zai iya kaiwa zuwa ga sarki ko kuma shugaban ƙasa misali. Kaga sai da appointment kenan. Kaga baka tashi ka tunkare shi babu appointment, kuma haka ya zaton zaka samu ganin shi. Haka nan shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala dole sai an samu wannan. Wal mutakallimu, shi mai magana, lamma arada shuru'a fi qira'ati kalamillahi tabaraka wa ta'ala, Yayin da ya nuhin shiga cikin karatun magana Allah tabaraka wa ta'ala, fa innahu yashra'u fi dukhuli hadratillahi tabaraka wa ta'ala. To sane dai cewa shi yana haɗuwa, yana tattara kai ne fi dukhuli hadratillahi, a cikin shiga cikin halar Allah tabaraka wa ta'ala. Yunajihi bi kalamihi, kuma shi yana ganawa da Allah a wannan lokacin bi kalamihi, da maganar shi. Fali haza tanazzafa, saboda haka ne ya tsaftata shi wanda ka son ya shiga cikin magana da Allah, sai ya tsaftata. Wa nazafa lisanahu, kuma ya tsaftace halshe ne, bi qaulihi, da cewar shi, a'udhu billahi, ina neman tsaron Allah, minash shaitani, daga shaitan, arrajimi, jefaffe. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, fa idza qara'ata alquran, idan za ku karanta qur'ani, fasta'iz billahi, ka nemi tsari daga Allah, minash shaitanir rajimi, daga shaitan jefaffe. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, har yanzu da shehu ya ce ita wagga kalma ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, qala rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haka za allamanihi Jibril, haka mala'ika Jibril ya koya min karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim haka din ga. Shi kuma anil lauhi, shi kuma haka ya koyo ta daga lauhul mahfuz, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi kuma anil qalami, shi kuma allo haka nan ya samo ta, haka nan alƙalami ya rubuta mai ita, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi kuma anir rabbi tabaraka wa ta'ala, shi kuma alƙalami ya samo wa kalmar ne daga Allah tabaraka wa ta'ala ta cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa hadhihi siga afdalu siyagil isti'aza. To ita wagga siga ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim ita an mafificiyar siga ta karatun isti'azan nan, saboda akwai wasu sigogi daban-daban, kamar irin zaka ji wasu suna farawa sai su ce a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim ko. To duk dai da sigogi daban-daban, amma dai wanga manzo Allah ya ce wagga siga ita an mafificiya cikin dukkanin sigoginta. A'udhu, to shehu zai shiga cikin fassarar ita kalmar yanzu. Yace a'udhu, abin da taka nuhi shine altaji'u, ina laɓewa, ilallahi tabaraka wa ta'ala, zuwa ga Allah madaukakin sa ya tabaraka, ya albarka, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka. Astagisu, ina neman taimako, billahi, da Allah tabaraka wa ta'ala, ya yi albarka kuma ya ɗaukaka, mina shaidani, daga shaidan, allazi huwa iblis. Shi wannan shaidan din shine mai suna iblis, shi as sunan shaidan. Ash-shaytan, ita kalmar nan ta shaidan, min shaɗana, an cago ta ne daga kalmar shaɗana, tana nuhin nisa, idza ba'uda, idan abu yayi nisa. Wa iblis, shi kuma iblis, kana abdan muqarraban fi hadratillahi tabaraka wa ta'ala, ko muqarraban, ya kasance bawa ne abin kusantawa a cikin halar Allah tabaraka wa ta'ala, kama sai a ti, kamar yadda bayani zai zo fi qissatihi gadan. Shehu ya ce a cikin tarihin shi shedan din, ma'ana ga tafsirin na shehu zuwa gobe, saboda shedan ya kasance cikin makusanta a cikin halar Allah kafin Allah ya la'ane shi kuma Allah ya kore shi. Fi suratul baqara, tarihin zai zo a cikin suratul baqara. Faɗurida, daga nan sai an ka kori shedan, walu ina, kuma an ka nisanta shi, wa ubida, kuma an ka nisanta shi, an hadratihi, daga barin halar Allah. Fasun miya shaidanan, sai an ka ambace shi da suna shaidan. Wasu miya iblis, kuma an ambace shi da suna iblis, ba da ma kana ismuhu azazil, bayan da can farko kahin ya taɓe ya yi hasara har a sa mai wanga suna na shaidan, da farko sunan shaidan azazil, shi a sunan shaidan. Shi kuma wanga azazil a yare ne na siryananci in an ka ce azazil, amma da larabci abin da a sunan shi ne alharis, shi ne sunan shi da larabci. Warrajim, shi kuma ita kuma kalma ta arrajim, to bi ma'ana marjumun, abin da taka nuhi shine jefaffe, wanda an ka jefe, madrudun, wanda an ka kora, an hadratillahi tabaraka wa ta'ala, daga halar Allah tabaraka wa ta'ala. Madrudun anil jannati, wanda an ka kora ne daga aljanna, saboda Allah ya kore shi daga aljanna kuma ya kore shi daga halar shi. Madrudun anis sama'i, kuma wanda an ka kora ne daga sama, Allah ya koro shi daga sama, shi ma ya dawo nan duniya. Madrudun an rahmatillahi tabaraka wa ta'ala, kuma wanda an ka kora ne daga barin rahama Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala kuma ya ɗaukaka. Wa uzu billahi minash shaitanir rajim, isti'azul abdi. Ita wannan kalma ta uzu billahi minash shaitanir rajim, Neman tsarin bawa ne billahi da Allah, alamun alal jalalati min ash-shaytani, kuma alama ne akan girma min ash-shaytani, daga shaytan, allazi allamana Allahu annahu aduwwun lana, wanda shi shaytan ɗin nan Allah ya sanar da mu cewa shi fa lallai maƙiyin mu ne. Wa amarna an nattakhizahu aduwan, kuma Allah ya umurce mu da cewa mu ma fa mu riƙe shi maƙi. Ba irin yadda za a cewa nan a baka shawara, a wani ai ka yi hankuri da mutane kaza kaza, ko mutum maƙiyanka na kai ma ai kai mai alheri. To ba da shedan ba. Shi maƙi, shi Allah, umarnin da Allah ya mana shine mu ma mu riƙe shi maƙi saboda maƙiyin mu ne. Tun farko, tun daga kakanmu Annabi Adamu, shi ya fara ƙulla mai shiri, shi ya fara yin baƙin ciki da hassada akan irin fallar da Allah ya bashi. To tun sannan ya zama maƙiyin dukkanin bil'adama gaba ɗaya har illa masha Allah. To saboda haka Allah ya umarce mu da mu roƙi shedan a matsayin maƙi. Wattikhazul adu aduwan, shi ko riƙon maƙiyi maƙiyi, to an ta tahassana minhu, abin da aka nuhi da ka riƙi maƙiyinka maƙiyi shine ka biɗi ka nemi katanga tsakaninka da shi, wa tasta'izu, kuma ka nemi tsari tsakaninka da shi wannan maƙiyin naka. Wal abdu laysa indahu illa rabbu, shi ko bawa babu abin da an gare shi, bai da komi in ba ubangijin shi ba. Yarji'u ila rabbihi, yana komawa zuwa ga ubangijin shi, wa yaltaji'u ilaihi, kuma yana labewa zuwa gare shi. Yasta'izu bihi, yana neman tsari da ubangijin nan nashi, min sharri hazal makhluq, daga sharrin wannan abin talitta, daga wannan talitta shine shedan, allazi huwa iblis, wanda yake shine shedan. Kana muta'allimun yataraddadu ila alimin fi Khurasan. Wani malami, wani mai neman ilimi ya kasance yana kai komo a wajen wani malami a can wani birni da aka ce ma Khurasan. To shi wannan birnin na Khurasan birni ne wanda yake babban birni ne wanda yake an yi manya-manyan malamai da manya-manyan bayan Allah a cikin shi. An ce wannan birnin na Khurasan yana can tsakanin ƙasar Iran, can wuraren Iran yake, amma yanzu ƙasashe da yawa duk yanzu tunda an rarraba ƙasashen duniya yanzu a yankuna ne daban-daban an ka haɗe, wanda yake da su ne a Khurasan ɗin nan. Can wuraren Iran yake, su Afghanistan da su Turkmenistan da kuma Tajikistan da Uzbekistan, wasu ƙasashen haka a sunayensu. To can wuraren ne an kai shi wannan babban malami, kuma can ne duk manyan malamai sun kai, to irin su Buhari, irin duk dai sauran manyan malaman hadisan da an kai, duk can wannan yankin suke. To shi wannan mutumin mai neman ilimin ya kasance yana zuwa wajen wani malami a can wannan garin na Khurasan, hatta hafaza min fihi 4000 hikimatin, sai da ya haddace hikimomi 4000 daga bakin wannan malami wanda ya zuwa wurin shi. Kaga ya kwashi ilimi mai ɗimbin yawa. To falamma wadda'ahu lirruju'i, yayin da yayi ban kwana da malamin nan nashi don komawa gida, ila wadanihi, don komawa wurin zaman shi, qala lahu, sai shi malamin nan nashi ya ce mishi wannan ɗalibin, uallimuka shay'an afdalu min jami'i ma indaka min al-hikam. Yace kai, shin kana so in sanar da kai wani abu wanda yake yafi dukkanin ilimin da ka tara na waɗanga hikimomin guda 4000 da ka haddace gare ni? Zan in sanar da kai wani ilimi guda wanda duk ya yi wa'ancin 4000 ɗin. Sai ya ce, hal fi biladikum iblis, shin can garin nan naku akwai shaidan? Shi malamin ya ka tambaye shi wannan ɗalibin nashi. Qala lahu na'am, sai shi ɗalibin ne ya ce ƙwarai ku, lalle ko can garinmu akwai shaidan. Sai malamin ya ce mai, hal yuwaswisu lakum, shin shaidan ɗin nan yana sa ku waswasi, yana sa ku waswasi in kuna ibada ko kuma cikin ayyukan ku na ibada? Qala lahu na'am, sai ya ce mishi ƙwarai ku, yana sa mu waswasi. Ya ce to, idza waswasa lakum, idan ya sa ku waswasi, idza waswasa lakum aduwullahi, idan maƙiyan Allah ya sa ku waswasi shine shaitan, ma za ta fa'alun, to me kuka aikatawa, ya kuka in ya sa ku shi, in ya sa ku waswasi? Qala naruddu, ya ce a muna juyar da shi, ko ya kawo mana waswasin sai mu juyar da waswasin nashi, sai mu juyar da shi dan din. Qala idza raja, ya ce to in ya sake dawowa fa ya ƙara samu ku waswasi. Qala naruddu, ya ce a kuma sai mu ƙara juyar da shi. Qala idza raja aida, ya ce to in ya sake dawowa kuma fa, ya ce qala naruddu, kuma mu ƙara mai da shi. Qala lahu, sai ya ce mishi, la taqdiruna ala raddihi, to ai ku ba ku iya juyar da shi dan ɗin nan. Saboda mi? Saboda innahu yarakum Huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, saboda shi da shi da jama'a ta suna ganin ku ta hanyar da ku ba ku ganin su. To ya za a yi ko wanda baka gani kace ka kore shi? Kun ce duk ya zo sai ku kore, in ya zo ku kore shi, to ya za a yi ku kore shi tunda ba ku magani ne? Yace to saboda haka, walakin, ya ce sai dai idza waswasa laka, idan shedan yayi maka, ya saka waswasi, idza waswasa laka aduwullah, idan makiyin Allah ya saka waswasi, fa kun kaddaifi. Yace to wagga ita a hikimar da zan san da kai, ka zama tamkar bako. Duk sadda wannan makiyin Allah ya zo ya saka waswasi, to ka zama tamkar bako. Idza sada alaihi kalbu rabbil manzil, idan karen mai gida ya taso mai da haushi, to yastajiru bi rabbil manzil, to yana halabewa wajen ubangidan nan, wajen mai gidan yake zo ya bidi malaba ko, saboda don ya tsere masharrin karen. La yubashirul kalba bi nafsi, kaga ai bai tunkara karen nan gaba da gaba, in kare ya taso mai shi ma ya taso makare, kaga ai kare sai ya halaka shi. Yace amma idza waswasa laka iblis, idan shedan ya saka waswasi, to iltaji ila rabbi, to ka tahi ka laɓe ga Ubangiji ne, ka koma inda Allah ka laɓe. Shi Allah shi a ubangijin shedan, in ka laɓe wurin Allah sai Allah ya kuran ma shedan din, to shi an mahita gare ka. Yace to yakfi ka sharruhu, ya ce ya isan maka ga sharrin shedan. Kul, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsaron Allah daga shaitan ar-rajim jefaffe. Wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ita a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ashurur ala qisma ala aqsam, su sharrura suna akan kashe-kashe daban-daban. Sharrun ya ta'allaqu bidinil mar'i, akwai sharri wanda ya ratayo da addinin mutum, wanda in ka faɗa cikin wannan sharrin to addinin ka zai lalace ko kuma za ka yi hasara addinin ka. Haka nan kuma to wannan sharrin wanda ya ratayo da addinin bawa, ya ce in ma kufurun, ko dai kafirci. Kaga kafirci shiri ne wanda ya ratayo da addinin mutum, in mutum ya zama kafiri kaga shikenan, kaga ya halaka. Aw ibtida'un, ko kuma bid'a, in mutum ya faɗa cikin sharrin bid'a to shi ma ya faɗa cikin babban shiri wanda yake zai kai shi ga halaka shi ma. Aw fisqun, ko kuma fasikanci, idan mutum ya faɗa cikin sharrin fasikanci, abin da aka ce ma fasikanci shine yin rashin yin da'a ga umarnin Allah. Duk abin da Allah zai cewa a yi, mutum ya saba ya ƙi ne, to ya zama fasiki kenan, saboda ya ƙi bin umarnin Allah, ko kuma a ce ya saba ma umarnin Allah. Au kabiratun, ko kuma kabira. Abin da aka kabira shi su ne manya-manyan zunubai waɗanda mutum ka aikatawa, waɗanda mutane ka aikatawa. Ga mutum musulmi amma kuma yana aikata manya-manyan zunubai wanda aka ce maka baya. Au sagira, ko kuma ƙananan zunubai su ne sagira. To babban abin da an bambanci tsakanin su kaba'iratu da kuma sagirai shine zunubi na kabira in mutum ya aikata shi to sai an mai haddi. Kaga kamar mutum yanzu ya yi sata, ko ya sha giya, ko ya yi zina, ko ya yi, to duk ire-iren waɗannan su in mutum ya yi wannan lahin to sai an mai haddi a kansu tun nan duniya, ba wai sai an tai lahira ba. To su kuma sagira waɗanda suke ƙananan ƙananan zunubai waɗanda kullum cikin su muke, su ne waɗanda su kuma in ka yi su to abin da an mahita gare ka shine ka yi istighfari ka koma ma Allah da tuba, sai Allah in Allah ya karɓi tubanka sai ya gafarta maka. To kaga kamar irin ƙarya da aka yi kullun da su gulma da su minahicci da tsegumi, duk dai ga sunan ƙananan ƙananan zunubai waɗanda wasu kuma ga su ƙanana amma illolin su manya ne, sai dai saboda mi, saboda ko ka yi su nan ba a cewa ai mahaddi. To waɗannan zunubai suna daga cikin manya-manyan zunubai, amma akwai wasu manyan zunubai kuma waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bambanta cikin kaba'ir ɗin nan. Su kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu as-sab'ul mubiqat. Akwai manyan zunubai waɗanda suke guda bakwai masu halakawa, su aka ce ma as-sab'ul mubiqat. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu biɗi tsari, a mu kiyaye daga waɗannan as-sab'ul mubiqat ɗin, waɗannan manya-manya su cikin kaba'ir suke, amma sun yi kaba'irori muni gaba ɗaya. Kaga na farko shine ashirku billahi, shine yin shirka da Allah. Kaga ita shirka, duk wanda ya shirka da Allah kaga shikenan yana ci babban zalunci duk cikin nau'o'an zalunci gaba ɗaya. To yin shirka da Allah shi babban zalunci wanda kuma Allah bai gafarta wa mutum shi in ta lahira yana cikin wannan halin. Saboda Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka da Allah, haɗa wani da Allah wajen bauta, to ba ƙaramin zalunci ba ne, babban zalunci ne.
To saboda haka kuma Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafarta a yi shirka da shi, amma yana gafarta duk wani zunubi wanda ba wannan ba ga wanda ya ga dama, ga wanda ya so. To saboda haka shirka babba ce. Sannan akwai as-sihiru, akwai sihiri. Shi ma sihiri yana daga cikin sab'ul mubiqat, manyan zunubai guda bakwai wanda manzo Allah ya ce kowa kowa ya nisance su. Kuma akwai kashe rai, qatlun nafsi allati harama Allah, kashe rai wadda Allah ya haramta, mutum ya kashe wata rayuwa ba da haƙƙi ba. To wannan shi ma yana da cikin manya-manyan daga cikin sab'ul mubiqat. Sannan kuma akwai cin riba, shine akulur riba. Cin riba shi ma yana daga cikin sab'ul mubiqat, mutum ya rinka cin riba, ma'ana ya rinka cin wani abu wanda yake ba na halal gare shi ba ta hanyar riba. Sannan kuma akwai cin dukiyar maraya, akulul mal yatim, mutum ya ci dukiyar maraya. An mutu an ban maraya, kila an ban mashi amana, kuma an baka dukiya ta, ko kuma an baka dukiyar shi ka kula mai da ita, sai ka ci amana ta, ka canye mai dukiya ko ka ci wani haƙƙi na shi. To shi ma yana daga cikin sab'ul mubiqat. Sannan kuma akwai yin ƙazahi ga mataye waɗanda suke na ƙwarai, waɗanda ba su yi lahin komi ba. Mace ka yi mata ƙazahi, ka ce mata mazinaciya ce, kuma alhali kai baka da hujja, baka da shaidu. Su ma suna cikin manyan zunuban nan da aka ce masabul mubiqat. Allah ya tsare mu daga gare su. To waɗannan su ne a illoli guda biyar waɗanda sun ka shahi addinin mutum. Sannan kuma kullu hadhihi al-masa'ib, shi wacce dukkanin waɗanga musibobin guda biyar, fi dinil mar'i, sun tabbata a cikin addinin mutum. Aw musibatun fi badanil abdi, ko kuma musiba wadda ta shahi jikin mutum, jikin bawa. Maradun, ko dai rashin lahiya. Kaga jarabawa ce babba in Allah ya zo mutum rashin lahiya, kaga wannan cuta ce amma jikin mutum ta shafa, ba addini ne ta shafa, jikin shi. Au zamanun, ko kuma rashin lahiya mai ɗaukar tsawon zamani bata warke ba, ko kuma rashin lahiyar da ba a warkewa mutum har illa masha Allah, in ta rashin lahiyar ta kama shi, shikenan, irin wadda bai warkewa har mutuwa. To ita ma suna cikin manya-manyan musibobi. Au du'ufun, ko kuma rauni, mutum ya kasance mai raunin jiki wanda bai iya taɓuka komi, shi ma yana cikin musibobin. Au kaslun, ko kuma kasala, mutum ya kama jin ƙiuya duk sadda zai tashi ya wani aiki na addini ko wani aiki na ibada, sai kasala ta mamaye shi, ya ji bai son yin komi. Amma in aikin shirita ne, shikenan, bai jin wahala, sai ya ta yi. Kaga wannan kasala ita ma babbar cuta ce. Au jubnun, ko kuma tsoro, shi ma in mutum yana cikin tsoro, to wannan tsoro yana hana mai yana lalata mai komi. Yanzu misali irin a ƴan uwanmu da yankuna ko kuma garuruwa waɗanda aka tashi hankali na kidnappers da masu satan mutane da kashe-kashe, to za ku ga saboda tsoron da ake ciki wani lokaci babu mai kwana ma gidan shi, sai dai a tashi daga magariba ta karatu, kowa a tashi a shiga daji saboda tsoro. Sannan kowa bai cikin hankalin kai, duk wanda adda arziki yankin nan kaga kowa arzikin shi ya kare, kowa an koma cikin wahala, ba a iya noma, ba a iya duk wani abu na arziki. To wannan tsoron shi ma na da cikin musibobi waɗanda ka shahuwar jikin mutum. Aw fi malil abdi, ko kuma abin da ya tabbata gabawa, ma'ana wanda ba jiki ne ba, ba addini ba, amma dai mallaka ta ne, kamar dil auladi, kamar irin rashin lahiya ta ɗaya, mutum ɗiyan shi su kama rashin lahiya, ko kuma na kasul auladi, ko kuma mutuwar ɗaya, mutum ɗiyan shi su yi ta mutuwa, ko kuma wa faqdul amwali, da kuma rasa dukiya, mutum Allah ya kawo mai wata hasara babba wanda zai rasa dukiyar shi mai yawa. To kullu hazihi masa'ib, shi ya ce dukkanin waɗanga abubuwan dukkanin su masibobi ne. Al-abdu idza sta'aza billahi, shi bawa idan ya nemi tsaron Allah, ma'ana idan yayi a'udhu billahi, yanwi annahu yasta'izu billahi min jami'i sharrihi, yana niyyar cewa yana neman tsarin Allah daga dukkanin sharroran shi gaba ɗaya. Allah ya tsare shi daga dukkanin sharroran shi, saboda sharroran ma ai daga Allah suka hituwa. To sai ka roki Allah ya tsare ka daga dukkanin sharroran shi gaba ɗaya. Sharrun yarju ila dini, sharri wanda ka koma zuwa ga addini ne ya mai illa cikin addinin shi. Wa sharrun yarju ila badanihi, da kuma sharri wanda ka koma zuwa ga jikin shi ya mai illa ga jikin shi. Wa sharrun yarju ila ma lahu min Allah Tabaraka wa ta'ala min ni'amihi, min ni'matin, da kuma sharrin da ka komawa zuwa ga abin da aka gare shi daga Allah ta'ala na ni'imomin da Allah ya bashi. To kada wani sharri ya zo ya same su wanda zai nisanta shi ko kuma zai raba shi da wannan ni'imar. To yana duk sadda bawa ya karanta a'udhu billahi, yana neman tsarin Allah daga dukkanin waɗannan sharrorin gabaki ɗayansu.
Ƙila suratul isti'azati tabayanul ma'rifati. Ƙila an ce suratul isti'azati, ita wagga sura ta isti'aza ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tabayanul ma'rifati, ta bambanta da ma'rifa. Ma'ana wai duk wanda kaga yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to lalle ba arifi na ba kenan. Kila an ka ce haka nan, kila. Li'anna al-khawfa, Shehu ya ce saboda shi tsoro fa min ghairillahi tabaraka wa ta'ala, ga wani Allah, wai shi mutum ya ji tsoron wani Allah tabaraka wa ta'ala, to la yarda bihi al-arifuna, su kan arifai ba su yadda da wannan. Su arifai ba su yadda akwai wani abu na tsoro ba in ba Allah ba. Saboda haka duk waɗanga sharrorin da an ka jero waɗanda aka gani ana jin tsoron su, to wanda arifi masanin Allah shi bai yadda ba, shi duk ganin yake babu wani abun tsoro in ba Allah ba. La yarda bihi al-arifuna li anfusihim, ba su yadda makawunan su jin tsoron wani abu wanda ba Allah ba. Li'annahum la yarawna ghayra Allah tabaraka wa ta'ala, saboda su arifai masana Allah ba su ganin wani Allah tabaraka wa ta'ala, ba su maganin in wata illa ta zo su ga cewa daga wannan abun take. A'a, sai dai su ga cewa a'a, wannan ma illar daga Allah take. Komi ne, ko wani irin shiri ne ma, ko da ya zo ya sauka, to sai su ga ai to daga Allah yake. Saboda haka tunda daga Allah yake, to miya abun tsoro gare su? Su Allah ɗai suka tsoro, ba su tsoron sharri. Walakin hadha adabu ma Allah Tabaraka wa ta'ala, sai dai wanga ladabi ne tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, haisu amara bihi, ta bagiran da shi Allah shi yayi umarni da a nemi tsare daga gare shi. Wal abdu la budda an yara zillatahu, shi bawa babu makawa ya ga kaskancin kai ne, wa maskanatahu, kuma babu makawa ya ga talaucin kai ne, bayna yadai khaliqihi, nan gaban uban mahaliccin shi. Shi bawa duk sanda ya koma gaban Allah, gaban mahaliccin shi, dole ya ga kaskancin kai ne, ya san cewa shi fa kaskantacce ne gaban Allah, shi ba komi ne ba gaban Allah, kuma shi talaka ne, bai da komi gaban Allah. Babu makawa sai ya zama haka nan. In sha'a tajabbara ala gairi, in ya ga dama to ya tahi ya ta dagawa ga wani Allah, ga wani in dai ba Allah na ba, to ya tahi ya ta dagawa ta duk inda ya ga dama. Amma dai in ya zo gaban Allah kam, to babu magana dagawa, babu magana sirrin dagawa gare shi. Amma inda khaliqihi, amma in yana wurin mahalicci ne, fa huwa miskinun, to shi bawa ya sani shi miskini ne, da ifun, kuma mai rauni ne, ajizun, kuma gajiyayye ne, bai iya komi, an kulli shay'in, daga komi babu abin da yake iyawa. Hatta iblis ad-da'if, har shi shedan mai rauni da kanshi, yastajiru billahi, shi ma yana neman, shi ma yana labewa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, minhu, da gare shi, li'annahu ajizun an dardihi, saboda shi ma gajiyayye ne daga barin korar shi. Ai shi ma da an kore shi yayi dole dole ya tahi. Qalu, an ce, khaf min Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kai bawa. Saboda me zaka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala? Li shiddati iqabi, saboda tsananin azabar Allah. In baka ji tsoron Allah ba, duk sanda ka fada cikin azaba tai, zaka gane kuranka, zaka shiga cikin babban bala'i. To saboda haka, don tsoron azaban nan ta Allah, ko don ita, to ka ji tsoron Allah. Sannan wa khaf mimman yakhafu Allah, kuma ka ji tsoron wanda ka ji tsoron Allah. Duk an ka ce ma ga wani bawan Allah mai tsoron Allah, to kai wallahi ka ji tsoron bawan Allah nan. Saboda me zaka ji tsoron bawan Allah nan? Li da'awatihi, don addu'a ta, don duk ma addu'a za ta kama ka. Ka ku ashe in baka ji tsoro ne ba, kai mai shishigi har abun ya kai ga yayi ma mummuna addu'a, to shikenan addu'a nan tashi za ta kama ka kuma za ka halaka. Saboda haka dole sai ka ji tsoron shi don gudun addu'a ta. Wa khaf mimman la yakhafu Allah, to kuma haka nan ka ji tsoron duk wanda bai jin tsoron Allah. Wanda ma bai jin tsoron Allah, wallahi ka ji tsoro ne, saboda shi ma na nashi shiri. Li'annahu la yahabu shay'an, saboda shi wanda bai tsoron Allah bai jin tsoron komi. Shi kuma ba iyaka dai mai tsoron Allah shine zaka yi ma wa'azi ba, ko ka roƙe shi ya tausaya ma, ko duk dai wani abu na rahama ko na jin kai, ai sai ga mai tsoron Allah. To shi wanda bai tsoron Allah, shi bai tsoron komi. La yatawarrawa an shay'in, kuma bai yin canceni game da komi, yana iya aikata kowace banna, yana iya aikata kowane zunubi, yana iya aikata kowane sabo, tunda bai tsoron Allah. To saboda haka, tunda haka yake, to kai kuma ka ji tsoro ne, don kai ma kai ya zo ya afka ma ya ma banna. Izan yayin nan al-isti'azatu billahi taqwan billahi. To ashe neman tsarin Allah ashe samun karfafawa ne daga Allah, mutum zai samu ƙarfi daga Allah. Wa izharul lil maskanati, Kuma bayyanarwa ne ga talauci, mutum ya bayyanar da talauci ne ga Allah, ya san cewa shi fa bai da komi, Allah ya san bai da komi. Wa tazallulu bayna yaday khaliq, da kuma kaskantar da kai nan gaban mahalicci. Hatta ya jirahu min hadal adu, har Allah ya tsiratar da shi daga wanga makiyin nashi, shine shedan. Wala yubayinu al ma'rifa, to ashe ma'arifa ba ta bambanta kenan, kamar can da ya ce an ce tana bambanta. Bal adabun ma'allahi tabaraka wa ta'ala, ba haka nan ne ba, ai nan ba a samu bambanci ba ga ma'arifa. Shi wanga yin isti'adat yin ladabi ne tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda Allah shi ne umarni da ayi da abidi wannan tsarin. Wa man kana muqamuhu annahu la yara shaytan, amma duk wanda muqamin shi kasance shi bai maganin shaytan kwata kwata. Akwai wasu daga cikin bayan Allah su ba su san shaytan ba, su ba su maganin shaytan kwata kwata. To kaga ashe wanda muqami ne yake can fa, shi da bai ga shaytan ba, to ina rani da shi, balle har ya ma tsaya bai da tsari gare shi. To shine ya ce wanda bai ganin shaytan to fala yahtaju lil isti'aza. Shi kan wannan in muqamin bawa ya kai can har inda ya kai bai ganin shaytan, to shi kan bai da buƙata da isti'aza, bai da buƙata da wannan isti'aza. Ba'dul arafi ne yaqulun, sashen wasu daga cikin arifai masana Allah suna cewa inna qaumun la na'rifu shaytan, to mu fa jama'a ne waɗanda mu ba mu san shaytan ba gabaki dai. Wallahu yaqul, kuma Allah yana cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan, haƙiƙa bayina baka da iko akan su kai shaytan. Allah na faɗa mashi shaytan, bayina kam waɗanda ni zaɓa wanda sun kai ga muƙamin, to kai shaytan baka da ikon komai akan su. Saboda haka tun da shaytan bai da iko akan su, ashe babu ruwansu da shaytan su ma, tun da su ma ba su san da shi ba. Kaga Allah ya kai mu ga wannan muƙamai, wanda ya kai wannan muƙami shi ya huta. To su ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam an waswasati shaytan fi salat, daga waswasin da shaytan kasawa a cikin sallah. In mutum na cikin sallah sai rafkanuwa ta kama shi. Kaga shi yasa ma har aka yin qabliya ko ayi ba'diya saboda rafkanuwa cikin sallah ko. To shine an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mi matsayin wannan waswasin da shaytan ka sa bawa a cikin sallah tai? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka mahadul iman. Wannan waswasin da bawa zai ganin ya shiga in yana sallah, to wannan shi a tsintsan imani. Duk wanda yake yana waswasin nan, wata yana dan waswasi cikin sallah ko kuma ya dan samu wannan rafkan not, to wannan ya sani shi fa yana daga cikin alamar cewa yana da tsintsan imani. Ashe ba naƙasi ne ba gare shi. Don mutum ya sani, kakka ga an yi qabliya ko ba'diya ka ce kai, ya za a yi wanga liman ya bari haye mana qabliya ko ba. Ashe daga cikin cikin imani ne shi yasa amma wannan waswasin yaka iya kama shi. Manzo Allah ya ce saboda fa inna sariq, Shehu ya ce fa inna sariq, shi barawo, la yadkhulu baytan laysa fihi shay'un. Ai barawo bai shiga cikin gidan da babu komai ciki. To me zai sata? Kaga bai da abun sata ciki in babu komai ciki. To haka abun yake. Al-kuffaru, kafirai, wal munafiquna, da munafiqai, la yarawna waswasata shaytani, su kan ba su ganin waswasin shaytan. Shaytan fa shi bai sa kafirai waswasi, bai sa munafikai waswasi. Saboda haka in ma ba a hattara ba, in munafiki ya zo yin sallah, in yayi sallah kai sai ka rena taka, inda kana da imani sai ka ga yayi ta tsatsatsaf, babu ko dan alamar dan wani kuskure ko dan wani waswasi komi. Saboda shaytan babu ranar da shi, shaytan ya san wanga ai duk namu ne. To ko yayi sallah ba ta da amfani. To kaga ta ai ta aikin banza ko. To saboda haka sai shaytan ya tabbatu ne da kafirai da munafikai babu ruwan shaytan da su. La yarawna wasata yawa li'anna shaytan, saboda shi shaytan faraga min amrihim, shi ya kare da al'amuransu, buƙata ce ta biya ga kafirai, ta biya ga munafikai. To me yadda mishi kuma sai ta bi waɗanda buƙata ta bata kai gare su ba ko. To kullu man yara waswasata, duk wanda yake ganin waswasi, to fa huwa mu'minu haqqan, to lalle wannan shi mumini ne tabbas. Duk mai yin waswasi cikin sallah, to tabbas wannan mumini ne. Min mahaddi imanihi yajidul waswasata, to daga wannan tsintsan imanin nashi ne yaka samu wannan waswasi yana shiga ta. Li'anna al'aduwa, saboda shi maki, la yuharibu, bai yaki, illa man kana yu'adihi, sai wanda yake kiyayya da shi. Kowane maki ai kaga makiyin shi da yaka yaki. Amma man yuwafiqahu, amma duk wanda ya dace da shi, ya zama na duk ta ko guda, duk an zama layi guda ga baki dai, to faqad faraga minhu, to daga nan shi ya kakkabe daga gare shi. La yahtaju lil isti'aza, shi bai buƙatar ma isti'aza, ba ma sai ya yi uzu tunda to ai da shi da shi dan duk ɗan gida guda ne. Kharajar Rasul sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito wata rana, yawman, wata rana, ilal masjidi, ya hito zai tafi a masallaci wata rana. Falaqiyahu Iblis, daga nan sai ya haɗu da Iblis, shedan. Kawai sai manzo Allah zai tafi masallaci, kawai sai ga Iblis da daddare. A'a, qala lahu, sai manzo Allah ya ce mai Iblis, tunda shi manzo Allah ya san shi, yana ganin shi ne ya ce, sai manzo Allah ya ce mishi, ma ata bika ila masjidi haza? Kai, mi kawo ga masallaci na? Tunda dai an san shedan na, mi ka toyi ba dai sallah ka toyi ba. To sai shi ya ce manzo Allah, qala lahu, sai ya ce, litas'alani, na taho nan ne kawai don ka tambaye ni kawai duk abin da ka so in baka amsa. To bari mu ji tambayar da manzo Allah zai mai. Sai manzo Allah ya ce, man abgadan nasu ilaika? Wa ka hiki duk cikin mutane? Wa babban maƙiyinka cikin mutane? Manzo Allah ya tambaye shi dan. Qala lahu, sai shi ya ce mishi, anta, kai. Babu wani kwane kwane ko ce kai babban maƙiyina. Ya ku ga kiyayya ta kai kiyayya, tunda har ba a iya ɓoye ta. Sai daga nan qala lahu, sai manzo Allah ya ce mishi, summa man? Sannan wa bancin ni? To sai wa kuma ka hiki cikin mutane gaba ɗaya? Sai shi ɗaya ya ce mishi, ƙala, sai ya ce, shabun na shafi ɗati Allah tabaraka wa ta'ala, sai saurayi wanda ya tashi a cikin bautar Allah ta'ala. Shedan na ƙin wannan yaro, ya ga yaro matashi ya taso cikin ibada, cikin bautar Allah lahiya lau, uwaye ne sun mai tarbiyya, sun aza shi bisa ga addini, bisa ga ibada, to shedan na bakin cikin wannan yaro. Kaga ashe dole a ƙara taimaka mai yaran da bai tsari daga shedan, tunda su an manyan makiya ne waɗanda sun ka taso cikin bautar Allah. Qala lahu, sai manzo Allah ya ce ma shedan, lima tamna ummati min as-salati bil jama'a? To wai missa kaka hana al'umma ta yin sallah cikin jam'i? Sai ka ta kawo musu wasu kasala da wata kiya da ganin kai mutum dai masallacin daga nan sai na tashi haccan na tafi sallah, bari in dai. Kaga dai ko kai kaɗai, amma dai baka samu jam'i ba. To missa kaka hana su yin jam'i? Qala, sai shi ya ce, li'annahum idza kanu fi salati, saboda su idan sun kasance a cikin wannan sallar ta jam'i, ubqi mahmuman, to ina wanzuwa, ina kasancewa wanda aka konewa, ana sani ina shiga cikin wata kuna duk sanda suke cikin sallar jam'i, hatta yusallimu, har sanda sun ka sallame. In ba sallame sallah sun kai ba, to ban hita cikin wannan bala'i. Wa ya tafarraqu, kuma sun ka wace mini salati daga sallar nan tasu. In ba su sallame sun ka wace ba, to ina nan cikin bala'i. To sadaqallahu alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.